Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yarda Ce Sila, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda misalin ƙarfe 4 na yamma barikin tsit babu mutane. Zagawa baya ta yi za ta tsinki goba, idanunta suka hango mata ita tana ta bango. Ta yi tsaye tana kallon ta har ta kai inda tunaninta ya kai, nan ta nufa. Jiki a sanyaye ta koma cikin gida, ta shiga ɗakin ta taka wani tebur. Ta leƙo ta taga yadda za ta fi hango komai. Sai da ta gama waige-waigenta ta tabbatar da babu kowa, ta faɗa cikin sashin nasa. Saurin saukowa ta yi ta bi bayanta, da ƙyar ta samu wata kafa ta leƙa. Gabanta ya tsananta faɗuwa, kwance yake ya tisa ƙaton cikin shi gaba. Ga kwalayen sigari tare da shi, tana shiga ta datse ƙofar. Tana nan tsaye bakin windo ta soma jiyo sautin su. Tana shiga wuf ya taso ya taro ta jikin shi. Baby na, wai ya wannan dattijon yake ɓoyen ku ne? Ga ku zuƙa-zuƙa ya bar ku ku mori jikunan ku yaƙi, ko dai amfana yake yi? Ta yi ƙaramin tsaki tare da furta, bar shi kawai. Ogana, ni da zai amfana ma da na fi jin daɗi wallahi. Da hanzari ta bar bakin ƙofar tana toshe bakinta. Tana da iko da ta shiga gidan nan ko don ba wa Daddy ƙwaƙƙwarar hujja. Tafiya take cikin sanda da baya da baya ta fice ta nufi gida, zuciyarta fal mamakin lamarin. Kanal ne ya shigo da hancin motarsa yana tafe cike da natsuwa, daidai lokacin ita kuma ta fito daga fat ɗin. Sashin ta wuce, fuskarta a yane da mayafin lafayarta. Kanal lafayarta kaɗai ya kalla ya shaida wace ce. Kansa ya ɗaure. Wai mai Shukuriya take nufi ne da rayuwarta? Cikin sauri ya fakin ɗin motarsa, kafin ya farga ta shige. Duk da bai ga fuskarta ba, ya shaida kayan jikinta. Ya jima yana saƙa da warwara, daga bisani ya haƙura, zuciyarsa ta ɗasa masa wani tunani. Da sauri ya kori tunanin a ran shi. Kwana biyu tsakani ya sake ganin fitowarta a gidan gefen magariba, zuciyarsa ta dinga zafi. Lokacin ya dawo aiki ne, gashi a gajiye ya dawo. Ya zauna wurin hidimar takardunta na makaranta. Kansa ya dinga ciwo, ya dinga tunanin wai me ta nema ta rasa a rayuwa ne. Kafin ya farga ta faɗa gida, zuciyarsa ta shiga waswasi. Yaushe ta fara alaƙa da Mejo? Amma kuma wata zuciyar na neman ƙaryata shi saboda yadda ya ga tsayinta kamar ba Shukuriya ba. Wata zuciyar ta tambaye shi, to wace ce? Wata zuciyar ta ba shi amsa, Mima ce ko Falmata. Dam gabansa ya faɗi, ya saurin korar tunanin ya shiga ciki. Yana shiga ya same ta sanye da lafayar da ya ganta. Tana zaune. Gaishe shi tai, ko tankawa bai ba ya haye sashinsa. Mamaki ya kama ta matuƙa. Ta san bata yi wa daɗin nasu komai ba, amma yanayinsa ya bata tsoro da kuma mamaki. Kanal yana shiga ya watsa takardunta ƙasan kaya. Shukuriya, ba za ki yi karatu ba, kina gab da jefa ni a masifa, dole in san mafita. Numfashi yake ya kai mari ya kai goro, a haka Momi ta riske shi. Cikin nutsuwa yake tuƙin, yana yi yana bin ƙira'ar Sheikh Gumi. Ya karya kan motar daidai kwanar Bama Road, danja ta tsaya. A hankali yake bin ɗaiɗaikun almajiran gefen wurin da kallo. Banda ɗan kuɗi 'yan 200 ya buɗe yana miƙa masu, suna bin layi idan da sabo. Kanal ya saba da hakan. A hankali layi ya zo kansu, ta kai hannu za ta karɓa, wani abu ne ya taso masa tun daga kan tsintsiyar babban yatsansa na ƙafa zuwa tsakiyar kansa. Gefen kansa ya mugun sarawa, ciwon kansa ya somomo yana neman ya motsa saboda harbawar wata jijiya da ta murɗe ta yi burɗin-burɗin da ita a gefen kansa. Idanunsa suka yi jawur, ya warce kuɗin shi ya harba motar kan titi, ya bule ta da hayaƙi. Ta yi baya wata mota ta banke ta ta faɗi gefe, amma bata ji ciwo ba. Ƙura masa idanu ta yi tana fatan ina ma Kanal ya waiwayo ya tallafi rayuwarta. Tafiya yake yana share hawaye kamar zai yi haɗari. Addu'a ce kawai da tsarewar Allah suka kai shi gida. Ita kanta Momi ta tsorata da yanayin shi. Kamar za ta yi kuka take tambayarsa abin da ke damunsa, amma ya kasa faɗa mata. Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro yana faɗin, anya ban yi gangancin wasarere da rayuwarsu ba? Su ɗin ba amana ba ce ga a hannuna? Ko ma me suka yi mini ba su ya kamata in duba ba. Cikin zuciya yake furcin har zuwa kan harshensa, tambayar kansa yake yana jin zafin.
Kwiɓin ƙirjinsa ya dinga ciwo, ya dinga tuna rayuwarsa ta baya. Kwana 2 yana jinya ya samu ya ware sosai kamar ba shi ba, daga nan bai sake bin hanyar ba. Wanda a baya hanyarsa ce, almajiran wurin sun saba da yana zuwa yana ba su kuɗi, sai dai bai haɗuwa da ita a wurin. Bai san a nan take rayuwa ba. Tun daga ranar ya daina tsayawa ya ba su kuɗi, sai dai idan ya zo ya dunƙule ya watso musu. Baya muradin sake haɗa ido da Hajja, balle ɗiyarta. Baya son abin da zai tarwatsa farin cikin ahalinsa, musamman ma Saif. Hakan da ya ɗauka ya ɓata ran mabaratan da dama, musamman tsofaffin cikinsu, saboda kafin su zo an wawushe. Marasa kunyar ciki suka soma yi wa Hajja rashin kunya. Wasu kuma suna yada habaici saboda sun san masifarta. Domin sun lura tun ranar da ta raɓi motarsa hakan ta faru, kuma akwai waɗanda suke kusa da ita. Sun ji lokacin da ta kira sunansa inda fuskarta ke nuna alamun sanayya. Misalin ƙarfe 5 na yammaci sun fita wani aiki, hanya ta ratso da su ta titin. Tun daga farkon shigarsu ya ji gabansa na faɗuwa, ya daure yana jan inna lillahi. Suna ƙarasawa danja ta tsaya, ai kuwa yiwu almajiran suka taso haka da gudunsu suka yanyame motarsa. Alhaji Allah ya kiyaye. Gabansa ya faɗi lokacin da suka haɗa idanu. Wani abu ya dinga dukan ƙirjinsa. Wani birki ya ja, zuciyar maza ta motsa. Bisa akasi ya taka ƙafar wata mabaraciya, ai kuwa ta ƙwala ihu, da sauri ya baya ya fito yana huci. Ya duba yarinyar, ba ta wuce shekara 10 ba. Ga mahaifiyarta sai kwararoto take tana ihun kuka kamar an zare ran ɗiyar. Ransa ya dinga ƙuna, ya rasa me suka rasa, suna da lafiyarsu amma kuma kash, ba sa yunƙurin morarta. Ɗaukar ta yayi ya sa a mota, ganinsa da kaki ya sa ba su yi wani yunƙurin tara masa mutane ba. Mahaifiyar yarinyar ta shiga jiki na rawa, juyawa ya sauke idanunsa kanta. Kin zama masifa cikin rayuwata tun daga ƙuruciyarki har zuwa yanzu. Me kike so da ni ne? Kuka ya ƙwace mata, ka yafe min don Allah ya Ahmad. Daidai lokacin wata tsohuwa ta ƙaraso tana faɗin, ke ɗiyar Hajja, zo nan. Suman tsaye ta yi, ya watsa mata wani matsiyacin kallo. Ya faɗa mota ya bula musu ƙura ya wuce da gudu. Kuka ya ƙwace mata, ta juya tana share hawaye. Duk wurin aka yi sororo ana kallon su. Lokacin da motar Kanal ta harba titin, sauran matan suka samu ƙarasowa. Wata tsagera a cikinsu ta kwaɗa wa Hajiya Saratu mari tana wuce. Gaskiya mu dai ki sake wurin zama. Wannan bawan Allah muddin ya zo ba mu sadaka ya ga kina nan hanawa yake. Ko kuma ya cillo kafin ma mu zo an ɗauke. Tsohuwa Aisa ce ta katse ta da furucin, amma Munayya baki da kunya. Cikin gatsali ta ce, daga faɗar gaskiya? Tana yi wa Hajja Saratu kallon banza, cikin ƙunar rai take dubanta. Ta kasa cewa komai saboda takaici. Tsanar kanta da mahaifiyarta ya ɗarsu cikin ranta. Tsayin shekaru 25 ita bata ga ribar da ta ci ba. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mata. Ɓangaren Kanal kuwa ba ƙaramin daɗi ya ji ba da abin da ya yi mata. Babban farin cikinsa yarinyar da ya bige da sauƙi. Ya yi sa'a ba ta wani ji ciwo sosai ba, suna zuwa aka ba ta magunguna da allura suka wuce. Ya siya masa abinci mai kyau suka dinga ci hannu baka hannu ƙwarya. Tausayinsu ya kama shi, babu naƙasa a tare da su, sai dai da alamun talauci da ya musu katutu. Har gida ya kai su, sai dai mamaki ne ya kama shi da ya ga muhallinsu mai kyau. Jikinsa ya yi mugun sanyi da rayuwar duniya, mutane kala-kala ne. Wasu suna rayuwa da godiyar Allah, wasu kuma sai hamdala. Har zai bar su su wuce ya ji ya kasa. Nasiha ya dinga yi musu tun suna jin sa da kunne har suka saduda har da kukansu. Ya ji daɗi sosai, ya musu kyautar kuɗi masu kauri domin su ja jari. Har ƙasa suka sunkuya suna yi mishi godiya, ya wuce yana tunanin sauyin rayuwa. Wai Saratu da Hajja a layin mabarata. Tun da ya koma gida yake ƙunci da ɗacin rai, Momi ta kasa nutsuwa. Ta sa shi gaba da tambayar abin da yake damunsa amma ya kasa tankawa. Hannu ta ɗora kan sumarsa tana murzawa tare da hura masa iska a kunne, ya dinga lumshe idanu yana ajiyar zuciya. Kanal, menene damuwarka? Jiddona, ina da damuwa Hajja. Hajja na son ta matsa mini, tana son dawowa a rayuwata. Nakasa ni fa za ta yi. Rintse idanu ya yi ga mamakinta sai hawaye, hankalinta ya tashi matuƙa. Rabon da ta ga hawayensa ta manta. Tallafe kansa ta, ina ka ganta? Layin mabarata. Gabanta ya yanke ya faɗi, anya ta kyauta wa rayuwarta idan ta bari Kanal ya watsar da su Hajja? Ko ba ta dubi kowa ba ya kamata ta dubi Saif.
Amma ta yaya Kanal zai fahimce ta? Numfasawa ta yi ta furta, "Kanal, na sani ruwan da ya dake ka shi ne ruwa, amma ai a dinga tuna baya shi alkhairi danƙo ne a duniya ba ka da kamar su, su ne makusantanka. Ka kyautata zato ka inganta rayuwarsu don Allah." Ba zan iya ba Jiddona. Ni ba su ne gabana ba. Na fi son su dawwama a wahala. Ban so na gansu a layin mutanen da nake tausayawa. Ba na son in ji tausayinsu, sun yi mini dashe mai muni a rayuwa. Ba na so su dawo rayuwata, za su cutar da walwalata da ta iyalina, musamman Saif. Akwai ɓoyayyen sirrin. Da sauri ya wa kanshi birki ya birkito ta jikinsa, nan da nan ya sauya akalar hirar. Jiddona, ina tausayin mabarata, rayuwarsu abar tausayi ce. Na rasa yadda aka yi bara ta yawaita cikin jihata, hakan naƙasu ne ga rayuwarmu. Gaskiya ne Kanal, haka ne abin da ka faɗa. 'Yan ƙananun yara ƙasa da shekara 10 suna tsallake-tsallaken tituna suna bin ƙarafa da gudu. Wai duk da sunan sadaka. Nakan rasa wannan wace irin rayuwa ce. Mafi yawancin waɗannan mutane fa da yake zirga-zirga kan tituna, wasu daga cikinsu lafiyarsu ƙalau. Ba su da wata nakasa a jikinsu, sai dai kawai mutuwar zuciya ta riga ta raunana su. Wani shi ba makaho ba, da ka gan shi da 'yar butar shi da 'yar sanda tare da kuma jagora, wani kuma ba kurma ba amma sai ka gan shi ɗauke da wani allo an rubuta masa "A bani sadaka, ni kurma ne." Wani shi ba gurgu ba amma za ka gan shi yana dai cikin wata babbar riga tsohuwa, wai shi karyayye ne, ba shi da ƙafa. Abin da kawai ba sa ƙaryarsa shi ne kuturta, saboda haka duk wani kuturu da ka gani yana bara kuturun gaske ne. Haka ma wani ko wata sai ka ga yana lafiya lau amma sai ya yi shigar mahaukata ko mahaukaciya. Amma da ka ba su sadaka sai su amshe. Shin wai ina aka dosa da wannan lamari? Mafi yawancin yara ƙanana suna faɗawa cikin wannan bala'in ta hanyar barace-barace. Dalilin da ya sa na ce haka, domin da yawa wasunsu motoci ke buge su, wasu daga cikinsu kan faɗa ga hannun 'yan fille kai da matsafa, wasunsu kan shiga harkoki na bariki kamar yi wa karuwai wanki da kuma faɗawa harkar sace-sace. Ya kamata ka raba su Hajja da wannan rayuwar. Ajiyar zuciya ya saki yana jinjina batunta cikin ransa. Ta dinga kawo masa misalan rayuwa, duk yadda ta so ya fahimce ta kaucewa yake daga batun har ta haƙura. Tun daga ranar ya yanke wa kansa bin titin Bama, in kuwa hakan ya kama to baya tsayawa sauraron mabaratan. Kawai kuɗin yake dunƙulawa ya jefa. Wanda ya ɗauka cikinsu su yi ta kokawar rabawa. Wasu lokutan yana hangen su ta windo yana share hawayen tausayi. Da zai iya da ya tallafi rayuwarsu, amma ina, yana jin ba zai iya tallafar Saratu da Hajja ba. Su ne silar ƙuncinsa, ba zai yafe musu ba. Duk iya hangen Shukuriya ta gano laifin da ta wa Kanal ta kasa gaskata hakan. Ta tattara ta share, a hankali ya sauko yana amsa gaisuwarta haka. Idan hira ake jefi-jefi yakan sako ta cikin batun. Sai dai lamarin na ba shi mamaki yadda yake yawan ganin shigarta sashin Mai Jeti. Ya kuma kasa cin mata balle ya kama ta, duk da bai taɓa ganin fuskarta ba, wanda hakan ya sa shi kokwanto sosai. Ya sha fakonta amma baya nasarar kama ta. Ranar ƙarshen mako da yammaci Momi ta fita, Mima da su Nawab da Falmata suka shirya zuwa gidan Mimi. Biyar biyan da ba a yi ta shirya a je da ita ba ta ƙi zuwa saboda wulaƙancin da Mimi ke mata duk sanda suka je. Tafiyarsu da mintuna 10 tana zaune cikin dogon wando jeans da farar riga har gwiwa mai aiki a wuya, sun mata cif, gashinta da ya sha gyara ya kwanto har tsakiyar bayanta. Babu kwalliya fuskarta amma fatarta luwai-luwai, shaidar hutu. Kamar an jeho shi ya shigo yana shan ƙamshi ba sallama. Ta juya suka haɗa ido, gabanta ya faɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.